أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fayyan halitta annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 22 ga watan shida, watan Jimada al'akhira ko Jimada al-Thaniya, bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da 15 ga watan ɗaya miladiya shekara ta 2023. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram, yayin da muke a babi ko littafi wanda ke magana game da aure. A ƙarƙashin wannan littafi muna babi na zamantakewa ta aure. A satin da gabata mun je hadisai da mace ya kamata idan mijinta ya tafiya a ya zama ta shirya mishi lokacin take tsammanin zuwan shi, shi kuma kada shi abin nan shi zo gida babu notice, a alal aƙalla daga nesa a sai yana zuwa. Muka ce kamar irin wannan lokaci a ya zama a wato ƙila ya yi waya ko abin da ya kama da haka, kai kan a san zuwan shi. Wannan kenan. To za mu ci gaba da waɗannan hadisan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda yau ina ganin za mu tashi hadisin Abi Sa'idin al-Khudri. Haka ne ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أشر الناس عند الله منزلة، إن أشر الناس عند الله منزلة يوم القيامة الرجل يفدي إلى امرأته وتفدي إليه ثم ينشر سرها. أخرجه مسلم. حديث سيدنا أبي سعيد الخدري yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, hakika mafi sharrin mutane wajen Allah a ranar alkiyama, wato wanda Allah ke kyamata, kamar irin wanda muka je Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah baya kallo kallon rahama zuwa gare su, baya tsarkake su, suna da azaba mai raɗaɗi. To ire-iren waɗannan mutane, wani mutum ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine mutumin da zai zubu, wato zai yi mu'amala da matar shi, wa tubdi ilaihi, ita ma ta saki jiki gare shi. Da ita mu'amala ta ma'aurata kowa zai saki jikin shi, abin da ya halatta muku, nisa'ukum harsun lakum fa'atu harsakum annashi'tum. Babu wani abu da yake tsakanin abin nan ma'aurata na kallon al'aura wanda ya haramta, babu shi. Don haka wajen a zamantakewa ta aure, a dukkan yadda mutum ga dama, iyaka dai fa'atuwa harsakum anna shi'tum. To bayan wannan abin ya faru, thumma yanshuru sirraha, sai ya komo kuma ya kama watsa sirrinta, ko ita ma ɗin ta zo ta kama watsa sirrin shi. Wannan kuma yana iya bayuwa da shin da auren suna da auren ko kuma bayan sun rabu. Kun gane ko? Haramun ne abin da ke faruwa tsakanin mata da miji ya zama a watsa shi zuwa ga wani third party, no matter how da alaƙa ka yake da shi ko alaƙa ta yake da ke. Wannan babban kaba'ira ne. Ina muka gano babban kaba'ira ne? Aka ce ba duk abin da ka ji an faɗi azaba da wani zunubi mai ƙarfi, to ka tabbatar da wannan yana cikin kaba'ira. Suna cikin waɗanda Allah ke ƙi, Allah bai ko son ganin su. Saboda wannan akwai khiyana, zamba da cin amana. Lokacin da mutum yake tare da iyalin shi, ya saki jikin shi a duk abin wannan sirrin da yake tsakanin daga shi sai ita sai Allah Maɗaukakin sarki. Da duk abubuwan da suke faruwa na subbatu na wajen mu'ashara, zamantakewa ta aure, haramun ne ɗayansu ya bayyana. Amma so da yawa za ka ji ana faɗin cewa, wanda ke ba mata ba kawai, na so in ce mata suna faɗin idan suka yi ƙawaye, musamman waɗanda abin suka haɗu, ba su da wata hira sai wannan. To ko shi namiji ya lalace yana kama hirar matar shi ko abin da suke da shi da iyalin shi da shi da abin abokanin shi, lalacewa ce. Wannan sirri ne wanda Allah ya tsaida daga kai sai ita. Wala tansawul fadla bainakum, ko da an rabu kada ku manta daraja da wani sirri da Allah ya saka tsakaninku ma'aurata, kada ku manta shi. To don haka baya halatta no mata hau in ma wani abu ya faru, sai dai wanda lalura za ta sa a gano ko dai akwai cutatarwa ko kuma a nemi ƙarin bayani. Kamar shi kila wajen abin da shafi saduwa, namiji yana wasu ɗabi'u waɗanda ita mata tana ga lallai bai halatta ba, to wannan ba laifi ta yi ishara, ta nemi sani cewa shin ya halatta, kuma ko shi ba ta ce tare da mijinta ba, kila ta aika tambaya, ina hukuncin wadda mijinta yake kaza, ya halatta? Ba wai ta ɗauko doguwar takarda ba ta aiko ma malami, ni ce wance, mijina yana kaza yana kaza, shin ya halatta? Bai halatta ta faɗi wannan ba. Kun gane ko? Da shi ne kake ganin ko cikin karatu idan wani abu ya faru wanda ake jin kunya ko wanda babu ma muhimmanci, sai a ce ja a rajulun, wani mutum ya zo, ko ja a arabi, wani bakauye ya zo, dan ka san wannan ma bai kamaci dan binni ba. Haka jama'a, wannan yana da muhimmanci ƙwaran gaske na a kiyaye wannan sirri. Ko babu komi, normal sirri yana cikin kaba'ira mutum ya bayyanar da sirrin wani. Duk wanda ya rufa ma wani asiri, shi kuma Allah zai rufa mashi asiri duniya da lahira. Asirin nan da kake gani, ko tonan asiri yana cikin dalilan da ke sa ana hijira. Cikin courses da suke kawo mutum ya hijira gaba ɗaya bar garinsu shine kunya. Mutum zai yi wani abin kunya, bai iya zama garin, zai hijira ya ɓata, ya je can inda ba a ganin shi, can wani ƙauyen ƙauyen ƙauye ya ɓuya. In Allah ya nufe shi da yin wata zuri'a ce, ya yi zuri'a can, sai can girma ya kama, ya waɗa musu, ‘yan uwanku suna wuri kaza. Me dalilin ƙaurashi? Abin kunya. Don haka shi ita kunya tana cikin abubuwan take sa baƙin ciki. Ka duba abuna Adam da saidatina wa ummuna Hawwa alaihi salam, lokacin da Suka saba ma Ubangiji, sai Allah ya ce sai fa badat ma sau'atuhuma, sai al'aurarsu ta fita, suna ga abin da Allah ya sanya na rufe al'aurarsu ya zama ga su yana fita, kowa na gani. Fatafika yakhsifan, suka tafi suna ɗauko ciyawa suna sa abin nan, saboda ga al'ada wannan ɗan adam, al'ada da Allah ya samu shi mai kunya ne. Duk wanda ka gani bai kunya, ana ganin tsaraicin shi, to ka sani cewa ya fita daga al'ada ta ɗan adantaka, al'ada ce ta dabbobi, al'ada ce ta dabbobi. Kai ko dabbobi za ka ga wannan wurin Allah ya yi cikin hikima ta Ubangiji an yi kwaba ɗin wannan wurin. Ba kasafai kake ganin dabbobi abin ya zama yana bayyane ba, saboda wata hikima ta Allah wadda Allah shi Allah karan shi mai kunya ne, sannan yana son kunya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kunya dukkan ta alkhairi ne. Lalle Annabi ya yabi matan Madina, ya ce Allah ya ji kansu, ya yi musu addu'a, kunya ba ta hana su tambayi wani abu na addini, amma nan ana nufin ga addini, amma generally kunya dukkan da alkhairi ne. Don haka ‘yan uwan mata da maza a kula da wannan, haramun ne, ba sharing experience ne ba. Sharing ka experience tsakaninki da tsakanin mata da miji. Kuma wannan koda mace Allah ya addare ta da canza miji, gida ta aure nan aure ya lalace, ta koma wajen wani abin nan, haramun ne ta haɗa ma wani mijinta na biyu abin da ya faru ko abin da wancan suke saduwa da wancan miji. Shi ma haramu ne ya haɗa ma ‘yar uwarta cewa abin da ke faruwa na zamantakewa ta aure tsakaninta a tsakanin shi da waccan, haramun ne. Kowa yana da nashi sirri. Kuma wannan shi zai sa idan mutum yana da tabbaci na cewa abin da ke faruwa tsakanin shi ba shi fita, shi zai sa ya sake jikin shi. Lokacin da ka sake jikinka, to lokacin nan wannan ni'ima da Allah ya saka ta saduwa za ta ƙara, za a kai makura ga sha'awa, makura da jin daɗi. Yanzu ko abinci kake ci, in ya zama kana da restriction, kana gudun kai magana a ce santi ne, kun gane ko? Ko kana gudun kai magana a ce maka a ai maka dariya, to za ka ga ga al'ada shi mai ci abinci ya ya zama free, yana cin abinci, abin nan kunnen shi yana kyallun bellun, yana abin nan, kun gane ko? Yana fitar da magana, kun gane? Amma mu ga al'adar mu tana da mutum ya yi magana sai ya gani ana abin nan yana gudun shi magana sai a ce santi ne, sai ga mutum kawai na ci abinci na ta murmushi yana ta dariya, magana ce ke kashe shi saboda ga al'ada ya kamata a yi magana, kun gane ko? Malamai sun ce da yawa hadisan da aka ruwaito lokacin da ake cin abinci, saboda wani abu lokacin kake tuna shi, lokacin cin abinci yana cikin lokacin da ake tuna abubuwa. Dan shi ne international standard wasu mite-mite da ake yi sai ana cin abinci. Yes, akwai serious not serious meeting wanda za a jaye komi, kuma yanzu da muka yi magana karatu, kun gane ko? Cewa a dakatar da shayi saboda me? Saboda yana da sharafi raba shayi, wani na jira a kawo mashi yana abin nan, kun gane? Amma generally akwai wani malami abokin mai da mun shi da yana karatu, Allah kalla yana kofin shayi, idea da mi da mi suna fitowa, kun gane? To in ya zama amma akwai restriction, muƙarin da nake son na yi a nan, shi ma wancan sada ta iyali akwai wasu sabbatu. Jama'a mun san sabbatu? Injina Baffa, eh, ina jina Belal, sabbatu faɗa mana shi da Fulatanci. Eh, micinedi. To wasu micinedi duka za su fita, kun gane ko?
Lokacin da ya zama mutum ana abin nan, kun gane? To kuma wannan mutiny ɗin yana fita lokacin da ka san ba a faɗa ma kowa, sannan kuma shi zai sa a kai makwarar sha'awa. Ku duba cikin hikima ta abin nan, kila kun gane abin nan nake nufi. To don haka haramun ne wani ya zo ya kama ba da labari yana cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Kun gane ko? Wannan shine nan akwai majalisar abin nan, ina ganin mun tattauna, mun fara tattauna satin da ya gabata na likita, shi kuma na bayyanar da sirri tsakanin patient ɗin shi. Ko mai maganan wannan satin da ya gabata cewa lalle bai halatta ba sai in abin da ya zama lalle babu makawa likita ya bayyana. Shine lokacin da likita ya san wane yana da ciruta kaza, cirutan na yayi mashi nasiha ya ce ka guji mutane, kun gane ko? Ka shiga quarantine ake kiran shi, ya ƙi, ya zo yana spreading ɗin wannan ciruta, to nan kan dole likita ya faɗa ya ce wani yana da ciruta kaza, kuma na mun ba shi advice na ya zauna gida, ko gida ya nisanci iyalin shi domin kada shi saka masa cuta, amma ya ƙi, to nan kan dole likita ya bayyanar da wannan. Ko al'amari na aure, likita ya auna shi ya ga SS ne, ita ma waccan ya auna ta SS ce, ya zo ya mata ƙarya ce shi AA ne. Kun gane ko? To nan likita ya kamata shi faɗa, shi faɗi. Wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu asimun qalbu. Duk wanda ya ɓoye ta, ka san abu gaskiya da gaskiya ka ɓoye, kafin ka cuci kowa kanka ka cuta, haka Allah madaukakin sarki ya ce. Don haka nan kan dole a faɗi ciruta, a faɗi cuta da take tattare da wannan, wannan babu komai. Amma apart from wannan, sirrin da yake tsakanin likita da patient ɗin shi, to wajibi ne, saboda zai gaya maka abin da har abada yanzu ko tsakanin mata da miji kila ba zai iya faɗi ba, ba za su iya abin nan. Amma sirri likita baka ɓoye mashi komai, in ka ɓoye mashi wannan a ƙarshe zai affect ɗinka, don haka dole ka gaya mashi komai. To kai kuma wanda ya baka amana, amana ce, to bai halatta ka ce ta ba sai inda wata maslaha wadda ta fida. Mun gane wannan ko? To sai mu je hadisi na gaba. Wa an Hakim ibn Muawiya an abihi radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah ma haqqu zawji ahadina alayhi? قال تطعمها إذا أكلت وتكسوها إذا اكتسيت ولا تضرب الوجه ولا تقبح ولا تهجر إلا في البيت. وانا حديث حكيم ابن معاوية daga mahaifin shi shine Muawiya, Allah shaida da shi, yake cewa nice ya Rasulullah, shi sai na Muawiya, shi me ya hakkin ɗayanmu a kan shi, hakkin matar ɗayanmu a kan shi, wato me hakkin matanmu a kan mu ya Rasulullah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tut'imuha idza akalta. Once ka ci abinci, abincin da kake ci ka ciyar da shi ita shi. Shinkafa kake ci ka ciyar da ita shinkafa. Doya ce abincin, ciyar da ita doya. Wato gwargwado liyunfiqa zu sa'atin min sa'ati. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Don haka gwargwadon yadda Allah ya wadatar da kai, kada ka kama duban wani gida ko ita matarka ta riƙa duban wani gida. Kowa yadda Allah ya hore mashi tsara rayuwa. Allah bai tsara rayuwar nan ba ta tafi ɗaya, saboda hikima tashi cikin hikimomi rayuwar ba za ta tafi haka ba. In kowa yana cikin tsanani ko kuma kowa yana cikin yalwa da wadata. Amma abin da kake da shi wanda shine daidai standard na rayuwarka, abin da kake da shi, to kada ka sauko akan haka. Sannan abin da baka kai ba, kada ka riƙa wa iyalinka ƙarya ko.
Su iyalinka su matsa maka sai kai wata rayuwa wadda ta fi ƙarfin rayuwarka. Matan abin nan, mijinki level 14 officer ne, ki kama matsa mishi sai yayi rayuwa ta director. Biki waƙa ki adalci ba, biki mishi adalci ba. Kai kuma a matsayinka na director ka ce rayuwar da tun can ake yi ta da kuna level 8 ita za ku yi, ba kawai kanka adalci ba. Sai dai yanzu dai da abu ya canza. Kun gane ko? Ehen. Rayuwar da kila level 8 ke iya yi da director ma bai iya yin ta. Kun gane ko? Saboda albashin na da yafi yawa. Yawa duk wanda duba albashin shi yanzu, 'yan albashi sun san haka. Albashin da mutum ke karɓa shekara 10 da suka wuce, in ba a yi hankali ba, na shekara 10 ɗin na ya fi kima, ya fi daraja. Yayin da yanzu nauyi ya ƙara sauka, can daga shi sai matar shi, yanzu akwai goyo. Kun gane ko? Akwai attachment da yawa. Almuhim, mutum dai ya ciyar da matar shi. Wannan sai nuna mana cewa ciyarwa namiji, hakkin ciyarwa yana akan namiji ba akan mace ba. No matter how yadda take da arziki ko ta fi ka arziki, ciyar da ita yana akan ka ba akan ta yake ba. Mun gane ko? Wannan sai in taso ta taimaka maka, amma ka san ciyar da ita da shayar da ita da sutura shine wa taksuha idza kasaita, idan ka tufata gwargwado arzikinka ka tufatar da ita. Za ga mutane da yawa su hito waje abin nan gwanin sha'awa, amma matansu suna fama da tsumma. Shi ya yi son hito yawa mutane alfahari, amma ita can tana fama da tsumma, bai halatta ba. Don haka gwargwado yadda arzikinka yake haka za ka yi. Me gwargwado yadda arzikinka yake, al'ada ita ke determining. Na yana cikin abubuwan da ake kula da al'ada. Kun gane ko? Kuma al'ada, moderate al'ada, ba wadda irin al'ada ta zamani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wala tadribul wajha, in dalili ya zo na duka wanda akwai matakai masu tsauri da za a bi kafin a kai hamma ga duka. Mataki na farko shine kai mata nasiha. Fa'izuhunna. Mace ce ta abin nan, ka kira ta ku zauna ku fahimci juna, kai mata wa'azi ga abin da Allah ce, ga abin da shi abin. Kayi wa'azi bata ji ba, ka matsa nan ka je next level. Fahjuruhunna. Kuma ko ku kaurace musu, kuma kauracewa ɗin nan ba ki je gidanku ba, ko kuma ni na bar miki gida ba shi ba fa. Fil madaji'i. Kun gane ko? A wajen kwanciya ba wanda ya san akwai wani dan tashin tashi na tsakanin ka ita sai an abin nan. Kuma in ka iya hikima wannan yafi ciwo. Za a ga gida da cikin gida kai, in ma tana da kishiya, kishiyar ma bata san abin da ke faruwa ba, ƴaƴanta ma ba su sani ba. To in wannan bai yi ba, fa asu hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi, kayan a tafi buhun. To sannan duka ya zo, kuma ko shi duka gairu mubarrahin, ba mai cutarwa ba. Kuma annabi ya ce ka guji huska, kada ka mare ta. Sannan kuma a tafi ko da dukan ya kama, annabi bai taba daga hannun shi yadda ki mace ba. Wannan shike nuna ma dukan mace ba daraja ba ne, ba abin da musulunci ke so ba. Amma kada a matsar da kai saboda kula da al'ada ta kowa, ba haka Allah ya halicce shi ba. Wata lalle sai an kai mata dukan nan. Amma dai ka sani duka ba darajar ɗa namiji ba ne. Annabi ce kada mutum ya daki matar shi yadda ake dukan bawa, kuma wajen rashin kunya zuwa an jima da dare ya zo yana son jin daɗi da ita. Girma ya faɗi, mina ya kace ya sha ruwan raƙumi, ya sha ruwan kasko, ruwan ƙadangare. Kun gane ko? A zo kana lallaɓar ta. To don haka wannan kun je wannan tarbiyya, kada mutum da ke huska.
Wala tuqabbih, sannan kada ka munana, ka zage ta, ka gasa mata wasu maganganu waɗanda za su daɗe suna zama mata ƙurji a cikin zuciya. Kada ka yi wannan, kada zuciya ta saka ka kai wani zage-zage. Na samu ma'aurata da yawa waɗanda ba su san abin da ke fita a bakinsu ba idan suka yi fushi, komi suna ya faɗa. To kada mutum shi wannan. Wala tahjur, kada ka kaurace, kun gani, illa fil baiti, sai a daki. Ba wanda ya sani, duk wanda suke cikin gidan ba wanda ya sani. To wannan dai kun ga yana cikin karanta suwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda take koya mutane, saboda shi fa addini bai ba komai ba. Ta da tsarki sai an koya maka. Ma faradna fil kitabi min shay, ba wani abu da aka ambata cikin wanda zama abin face an yi bayanin shi. Allahu akbar. Wannan mu muke da addini kammalalle cikakke. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina. Allahu akbar. To don haka jama'a, wannan tarbiyya kuma kamar da kake gani fa, yadda ka bi wannan kamata dini tudan. Wannan matar da aka koya ma yadda zaka zauna da ita, ka sani kanwan wani ce, yayan wani ce, gwaggon wani ce, ƴan wani ce. To don haka kai ma yadda ba ka son awa naka kada kawa wani, kai ma za ka haifa ka je can ana gasa ƴarka kamar da ka gasa ƴar wani. Kuma ka tambayi kanka, shin yadda kake yanzu zaune da matarka tsakaninka da Ubangiji, kana son yanzu a ce matar ƴarka ce za a yi treating ɗinta yadda kake treating ɗan wani? Ka tambayi kanka. Shi ɗai zai, ko ba a tambaye ka adalci ba, za ka iya gano wai za kana wa matarka adalci ko ba ka mata adalci. Wannan shine ma'auni. Shin yadda nike mu'amalantar iyalina, ina son yanzu a ce mijin ƴata haka yake mu'amalantar ƴata? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Don haka ya kamata kowa ya kula da wannan. Ke ma yadda kike treating ɗin mijinki, kina aza mashi nauyi wanda bai iya ɗauka, kina gasa shi, kina juyawa kamar da ake juya masa, tsakaninki da Allah yanzu da ɗanki ne, yanzu ke kina son wannan mu'amala a ce ɗanki matar shi tana juya shi da kike juya mijinki? Tsakaninki da Ubangiji kina son yadda kike azamai nauyi ɗin nan, kullum yana cikin biki, in ya gama wannan biki yayi wannan, in ya gama nan abin nan, kina son ɗanki shi ma matar shi ta yi mashi haka? Saboda ɗan adam mafi yawa muna da ananiya, son kai. Ana son awa wasu, amma ke baki son a miki. To don haka wannan ma'auni ne kowa ya sa kanshi in wani abin nan shoes ɗin wani, ya gani cewa da shi ne yana son haka. To wannan zai sa ka gano wai za kana adalci ko baka adalci. Allah ya samu gani. To mu je hadisi na gaba. Abi Hurairah radiyallahu anhu, kun gan shi? عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت أن تجيء فبات غضبانا لعنتها الملائكة حتى تصبح. متفق عليه واللفظ للبخاري. ولمسلم: كان الذي في السماء ساخطا عليها حتى يرضى عنها. Wannan hadisi sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yarda, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya kira matar shi zuwa ga shimfiɗar shi, kinaya zuwa ga a mu'ashara, abin nan, alaƙa ta aure, sai ta ƙi ta zo, har aka kwana, ya kwana yana mai fushi a kanta, to mu sani cewa mala'ikun Allah za su riƙa la'anta ta har ta waye gari. Wal iyazu billah.
Wannan sai nuna kamar ka'idar mu da muka ambata wadda Abdullahi ibn Abbas ya faɗi ta ce duk abin da ka je azabun alim ko la'ana ko ibadu min rahmatillah, wanda dai aka sa alwa'id, aka saka wata azaba, wani kyacewa, to ka sani kaba'ira ne. Kenan namiji ya kira matar shi zuwa ga zamantakewa ta aure ta ƙi, to tana cikin hushin Allah wanda mala'ikun Allah za su riƙa la'anta ta, wal iyazu billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yake cewa sai in mijinta ya yadda da ita. Haka wannan kira ne ga ƴan uwa mata su kula da wannan nukta. Wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan mutum ya kira matar shi ta zo mashi koda tana akan tanda, wato ko tana lokacin dafa abinci. Kun gane ko? Kun ga lokacin tanda ma iyaka ma lokacin da ake tana da abin nan kauri na abinci abin nan, amma dai lokacin buƙatar sheki ta zo mashi. Kun gani? Yes, lalle namiji ya kamata shi ma ya kula da situation da lokacin da iyali suke shirye, amma kuma ana samun wasu lokuta wanda shi wani sha'awar da Allah ya sa ɗa namiji za ta motsa, za ta motsa. To wannan ita ma ta yi considering ɗin wannan. To wannan dai a kowa ya san mata da miji kowa sai su fahimci wannan tsakaninsu. Kada mutum shi ya zama shi kan shi a ko da yaushe baya duba ɓangaren matar shi, shi ko da yaushe selfish ne, shi dai kawai abin nan, sawa'an tana lafiya ba ta lafiya tan abin nan baya duba. Ita ma sai lokacin da take so, ko kuma za ta yi amfani da wannan don ta gasa shi, to duka wannan kowane ɓangare sai su ji tsoron Allah. A ruwaya Imamu Muslim cewa yi kana allazi fis sama, duk wata halitta da take sama za su kasance masu hushi a kanta har sai lokacin da mijinta ya yarda da ita. Kun ga halittun Allah ko da suke sama, Allah ɗaya san iyakacinsu. Kun ga dai akwai mala'iku, kafin mala'iku akwai me? Annabawa. Akwai innal abrara lamimi lafi illiyin, duka mutanen kirki suna can. Da wasu halittu waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, duka suna cikin kana allazi fis sama. Kun gani? To don haka a wannan sai a kula da wannan ɓangaren. Malamai suka ce kuma ba ma'aurata ba su sa ma kansu ƙa'ida a yi limitation na cewa ga iyakacin da za a wannan mu'amala, saboda Allah bai iyakance ba. Saboda wannan zai zama mutum ya saka ma kanshi ƙaidin da Allah bai saka mashi ba. Yanzu aka ce a'a sau biyu a sati ko sau uku, wani ɗabi'a wani ba haka take ba. Wani aka ce mai sau biyu ɗaya a sati an wahal da shi, wani kuma an ka ce mashi abin still ma an wahal shi dan ya mashi yawa ko ya mashi kaɗan. Don haka a bar shi akan nature, babu wani ba a haddade ba. Amma dai a ya zama la darar wa la dirar, babu cuta babu cutarwa, kada ta cutar da kai ma kada ka cutar da ita. Mun gane ko? Ba wani haddadewa. Kun ga kenan kamar irin wasu ƙasashe da suka zama ƙasashe na ma'aikata, musamman irin ƙasashen Laraba. Kun gani? Rana guda ce kawai, saboda ba su son su yi wanka, su wanke gashin su, min wannan dai ɗabi'un da ma ja'ala Allah biha min sultan, ba su da wani hujja. Kun gani? To wannan bai halatta a iyakance ba. Wannan kenan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم لعن الواصلة والمستوصلة والواشمة والمستوشمة، متفق عليه. وانا حديث عبد الله بن عمر الله شيدد سوسو biyu Yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya la'anci alwasila, mai attachment, wadda aikin ta aikin dora gashi. Kun gane, suna nan sai market da yawa. Saboda lalacewa, yaushe ne na shiga Wuse Market ga abin da hadda namiji. Mawaƙi, wani mawaƙi yake cewa akwai mamaki mace ta koyi namiji ko namiji ya koyi abin, ya ce amma mahi mamaki irin yadda namiji zai lalacewa ya zama ɗan daudu. Kuma sai gani wata tana can zaune la hankalinta kwance, tana ma duba waya, wani ƙato can yana gyara mata kafa ko yana yi mata attachment. Just last week na ga wannan abin nan. Kuma ga fili, ba wai sai ka shiga ma wani salon, a'a, cikin kasuwa ka san waɗannan da ake abin nan ake magana cewa wai al'umma ɗaya, one nation one destiny, sai dai one nation, amma wala ba one destiny, ƙarya ne, kowa san gida uban shi. Amma ban yi zaton da ya halat da ya kirki na farko ta yi ta'addancin kai kanta ga wani ƙato wanda bata taɓa sani ba taɓa gani ba, kafiri. Sannan bayan haka ma ƙari da ƙarau a cikin kasuwa, cikin kasuwa, ba cikin shago ba, waje, kowa na wucewa yana kasuwancin shi. Lalle an ce akwai wanda lalatattu boko ya kai su ko zamananci ya kai su, za su je a yi musu abin na haɗiyan musulmanmu suna cewa namiji ya fi ɗayawa. Kusa shi al'amari na shaidan ƙara gyara al'amari yake yi. Namiji ya iyawa. Kun gani? To don haka Allah ya la'anci mai sanya wannan abin nan. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ƙarya ce take sawa ga kanta. Ka ɗauko abin da ba naka ba. Wal mustawsila, da wadda take nema a yi mata attachment, da wadda sana'a tace, da wadda ita take nema a saka mata. Wal washima, da mai tsage. Jama'a, nan wani tsage ake nufi? Kun gane malam, wani ya tsage? Eh, kalangu? Dukkansu da tribal marks da tattoo da wani iri duk sun shiga cikin wannan. Kun gane ko? Tribal marks ɗin da ya gani na abin nan Gobirawa da Zamfarawa da Bare-bari, kun gane ko? Da Kabawa, ina Kabawa suna da abin nan ko? Suna da tsage ko? Ehen, da Nufawa da Fulani, kun gane ko? Ehen, da Yarbawa, duka dai ga sunan iya dukan abin nan na Afirka mahi yawa suna da tsage. For one reason or another. An ce mahi yawa lokacin dan kowa ya gane kabilar shi, domin satar da ake na mutane, wasu haka suka ce, wasu kuma dan kada mutum ya ɓace, ga sunan dai dalilai da yawa da suke kawowa. Kun gane? Bai halatta a abin nan ba. Musamman wanda za a yi, malamai suka ce don sha'awa, dan ɗaya mutum abin nan. Mafi muni wanda la'anta take akan shi shine wannan tattoo. Kun gane ko jama'a ko? Dan wannan tattoo da kake gani, ko waɗanda suka lalace lalatattu a ƙasashe, yanzu ba iyaka ƙasashen Turai ba, kana da ‘yanci ko? To in kana tattoo akwai da yawa nau'i na aikin da ba a ɗaukaka. Eh? Ba a ɗaukaka. Za ka ce, kana da ‘yancinka. Kun gane ko? Kamar wani kwanan nan kun gan shi wai yana da ‘yanci na rage shekarun shi. His fundamental right. Don haka yana son ƙasar Amurka ta ba shi dama ya rage shekarun shi, domin duk aiki ya fito ana cewa shekara kaza zuwa kaza, yanzu shekarar shi 60 da kaza. Duka yana abin, don haka shi yana son a ba shi dama ya rage shekarun nan a takardu, yanzu shi ɗan shekara 18 ne. Kun ga to don haka duk da ‘yancin da suke kumarin shi, still in kana da ‘yanci ka yi tattoo ɗinka, amma ita kuma ƙasa tana da ‘yanci ta ce ba za ta ɗauki mai tattoo aiki ba, aikin kaza da kaza. Kun gane ko? To wannan kenan. To don haka haramun ne mutum ya yi tsaga. Wannan tsagon da ake yi, in Allah ya kaddara kai an yi maka, kada ka ce wallahi tunda an kai maka kai ma yaranka sai an yi musu. Kuma abin ban mamaki, in ga ina ne muka tafi kwanan nan. Mun dan dai zagaye, amma ban sani ko Maiduguri ne ko abin nan. Ne akwai inda muka je na ga ƙananan yara still ana musu tsago wannan tsagen. Nace har yanzu ani na ɗauka abin ya zama ya tafi, amma ƙananan yara, yarinya ta zo abin nan ƙarama tana sai da gyaɗa, amma ga ta da abin nan irin ba ta wuce ban zaton ta iyaka ta shekara 9, ga shi duk an ɓata mata fuska da tsaga. Zaria. To, kaga ɗabi'a ta jahiliya. Wai abin da ya wuce wai saboda wani sarki ya zo ana musu abin nan. Kun ga ɗabi'a ce ta jahiliya wadda ya kamata a ce ta wuce, kuma mutane da yawa sun yi da na sanata. Ni na san akwai wanda yake da tsago, babban mutum ne. Cikin abin da ke bakanta mishi rai saboda wannan tsagar da aka mishi. Ka yana da kuɗin da ma za a iya gogewa a yi mashi filasta ce ake yi ko kun gane ko, amma saboda kwasan shi da wanda ya san shi. Yanzu kun gane? Dan shi haka ya ƙi abin nan. To amma mu duba a shari'a, shin yanzu aka yi maka tsago ya halatta ka goge shi? Eh? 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 Jama'a ya halatta abin nan? Eh? Saboda me? Eh? Mala ya ce saboda ƙara cutarwa ne. Eh? Identity na mi gidan? Da. Akwai wani hadisi wanda zo da wal munassima, da mai mutilating na jikin shi. Kun gane ko? Da alwashira, masu yin washiriya. Shi washiriya larabci ne. Kun gane? Almuhim, duk waɗanda kuke gani na canza halitta Allah. Abinda malamai suka ta jumhur na cewa idan mutum yana da wannan, in ya zama babu cutarwa gare shi, yana ya batar da shi. Amma in ya zama akwai cutarwa, wannan a la yukallifu Allahu nafsa illa wus'aha. Bayan wannan haƙura da aka hana wa shari'a, har wa yau idan akwai bambanci tsakanin gusar da aibi da kuma neman kyawu. Yanzu misali wanda zai zo bai da washariya, ko mata ko maza, mutum ya je ya sa a mashi creating ɗin washariya tsakanin haƙoran shi, wannan haramun ne. Amma wanda haƙoran shi suka fito, kun gane ko? Haƙoran shi sun fito haka, to in akwai da za a yi a seta su a gyara su, wannan munin da bakin shi yayi saboda wannan, to ya halatta. Amma kawai mutum ya tafi dai kawai dai yana son haƙoran shi a kama suna da kyau ko mi, haramun ne. Amma to don haka kiyasan alaihi, duk wani abin da yake jikin ɗan adam in na gyaran aibi ne an ya halatta, in na gyaran ne. Amma do shi kuma na neman mutum to look fine, kamar da ake cewa ya zama yayi kyau, haramun ne. Don haka yanzu sai mu tambaya, tsagen da ake yi na tribal marks gyaran aibi ne? In mutum yana da shi ya zo ya ce abin nan, gyaran aibi ne ko neman sha'awa ne? Kamar ya yanzu idan aka ga mutum da tribal marks, wani tribal marks ba ma kyau gare shi ba. Ko Malam Umar, ka ta ganin cikin tsage-tsagen nan duk na duniyar Najeriya ba ka taɓa ganin wanda ya ma kyau ba?
Da dai haramun ne, an faɗa cewa haramun ne. To yana so ya gyara haramun ne ya zama yadda
Ai ba ko wani haramun, wani haramun barin shi aka yi ta haka ne. Ka gane? Ehen, barin shi ake tafi hakan saboda abin, amma dai ba muna magana gyaran haramun ba yanzu. Tsagen da ake wa mutum na wannan al'ada. Gyaran aibi munin da mutum yake da shi ne, ko kuma yana son ya gyara fuskar shi ta yi kyau ne. Wannan shine formula da aka ba da fa.
Kowanne da akwai wanda suke gyaran da zai zama gyaran abun da sha'awa ne, abun nan gyaran aiki. Wanda zai zama kamar muni ne ma kawai.
To almuhim dai a ra'ayi na malamai wanda tafi mutum barin shi yafi. Kun gane ko? Sai mutum shi haƙura shi kuma kamar da muka ce kashewa yaran shi. Kun gane ko? In ya shi ya zo ya samu wannan shi ma kada shi wa yaran shi haramun ne, kuma su wanda aka wa ba su da laifi. Kun gane? Ba su da mi laifi. Kuma duk wanda ya san yana da ɗabi'a ko kuma ɗabi'a gidansu ana wannan mahiya wajen suna ake yin wannan. Shi gaya ma iyayen kada wadda ta yadda tawa ɗan shi ko ƴar shi tsaga. Kun gane ko jama'a ko? Kada ta yadda. Akwai wani kwanan nan ya auri wata ƙabila, wai kakarta ta zo za ta yi mata tsaga. In ce ka ɗebe kunya ka shiga cikin bukin nan, eh, ka kwato ɗanka. Dan yanzu a gama biki kuma a ce baka da abin nan da taron biki ya watse abin nan, je ka shiga har ɗakin uwa ka ɗauko ɗanka. Wannan shi ya kamata. Ai mara aminkum munkarin ai fale gayyaru beji tunda yayi magana ba a ji ba. Kun gane ko? Sai ya je kwato shi da abin nan. Kun gani? To wannan ya kamata a kula da wannan. Allah ya sa mu dace. To nan da aka ce a sanya attachment, wannan abin gan da ake sa ba kura da suke cewa baruka wig, wannan hular da ake attachment ne ko ba attachment ne? To shi wannan hula ce fa kawai za a saka, za abin nan, ba an yi attaching ɗin shi da kitso ba. Kuma ko ga suna, da suna na larabci da suna na turanci duka bai ba da ma'ana, bai ba da abin ga na attached. Yana cikin wannan? Eh? Kamar ya? Eh, abin da muke so mu gano shin muna ya halatta ko bai halatta? Bai halatta ba, saboda ba wai sunan ba, ba wai ana ne abin nan, me yasa aka hana shi? Saboda mace ta ɗauko abin da ba nata ba ta saka. Kun gane ko? Don haka wannan wig ɗin ko abin nan kuma ba ɗabi'a ce ta ma musulmi ba, kuma yana cikin abubuwan da attachment da shi, ko da matan mutum mijinta ya ce mata ta saka attachment, ba ya halatta ta saka. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ko ya ce yi kaza, to a nan ba za ta yi mashi biyayya ta yi attachment ba, ba za ta yi biyayya ta sa wig ba. Kamar da muka ce bai cikin al'ada ta musulmi. Annabi ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Don haka a kula abin nan sanya musamman mata a zamanance za ka ga suna koyon wa'annan a wa'anda ba musulmi ba wajen saka wa'annan abubuwa, a zo a yi wani kitso na ƙarya daban-daban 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 wanda bai halatta ba. Haka a kula da wannan. Allah ya samu dace. Na'am. Wa alaikum salam wa.
Akwai fatwa da malamai suka bayar cewar abin da ake kauce mawa ga cewar wacce ta yi wushiriya da wanda ta ƙara gashi da wanda duk ta sa abin da ba nata ba.
Na'am.
To, dangane da shi miji ya ce wa matarsa, dan akwai matan da suka dinga neman fatawa. Ce abin da musulunci ke ƙoƙarin kauce mawa shine deception. To, ita kuma mijin ya riga ya santa a zatin yanda take. Shi wannan abin yana burge shi. To, nan dai da maganganu wasu suka halatta wasu suka haramta. Malaman da suke ganin ya halatta Cewar ba yaudararsa za ta yi ba, shi abin yana burge shi, ba kuma wani za ta samawa ya gani ba. Wanda kuma suka ce a'a, sai suka tafi akan hujjar da ka bayar yanzu cewar la ta'a li makhluqin fi ma'siyatil khaliq.
Yanzu dai a taƙaice kana nufin akwai malaman da suka halatta akan wannan?
Na'am.
To, Wannan, kamar?
kamar dyeing. Kamar dyeing shi ma sun ɗauki hadisin man kana lahu.
Bari mu tsaya nan.
Na'am.
Abinda muke akan ciki. Kun gane maganar da yake? Cewa wasu sun halatta saboda dalilin da yasa annabi hana, saboda akwai deception. Kun gane ko? Akwai yaudara ta mutum ya ɗauka mace tana da gashi, ya wanda yana cikin priority ɗin wani ya je ya aure ta. Kun gane ko? To don haka tunda haka ne, in mijinta ya umurce ta, yanzu ya san ba ta gashi ya ce ta yi. Kun gane ko? To don haka ya halatta ta yi, don haka yanzu babu deception, shi ya san babu gashin ya ce ta yi. Kun gane? Wannan fatawa ɗin batila ce. Kun san gane batila? Ɓatacciya ce, saboda dalilai da dama. Dalili na farko, fahimtar cewa ga dalilin da yasa annabi ya ce haka. Kun gane ko? Kun gane? Wahami ne, fahimta ce. Kun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ƙarara ba, in ma ga hadisi wani lafzi cewa ya zo. To don haka fahimta ba tabbaci ba ne, yadda kai ka fahimci dalilin da yasa aka wannan, shi ma wani zai fahimci wani, shi ma zai fahimci wani. Don haka babu tabbaci balle akan hujja akan abin da yake wahami. Wannan ka'ida ce ta usul. Kun gane ko? To me muke da shi akan tabbaci shine annabi ya hana. Dalilin da yasa annabi ya hana ba mu sani ba, yana yiwa wannan ko wannan. To tunda ba mu sani ba, ba mu dora hukuncin da abin da ba mu da tabbaci. Kun gane wannan na cewa kada mu gina wannan akan cewa
dalili.
Dalili na cewa gashi don haka shi miji ya ce ta saka abin nan. Sannan na biyu, Allah ya la'anci waɗanda suke canza halitta ta kowane ɓangare. Kun gane ko? Shi wannan saka gashi, kun gane? Yana cikin canza halitta Allah gaba ɗaya. Mace totally yanzu idan inda kake gane gashi yana cikin halitta ta abin nan, ɗauki mace wadda take da gashi da yawa a je a mata kwalkwabo. Ai ko gane ta baka yi, ko ƴarka ce ba ka gane ta. Sai ta yi abin nan, in ma cikin dare ne zaka gudu, zaka ɗauka fatalwa ce. Kun gane ko? To don haka waɗanda suke abin nan tawili ne ba'id. Abin da ya kamata shine a restriction akan meye shari'a ta ce na shin wannan attachment ɗin akwai nasi da ya abin nan babu. Kun gane ko? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, annabi ya ce ba a yi, to ba a yi. Wannan kenan. Kun gane ko jama'a ko? Ehen. In ba manta ba akwai hadisin da wata ta zo kawo abin nan magana game da ko yarta ce ta yi ciwon abin nan ko za ta isa mata abin nan, annabi hana. To kaga yarta fa still annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. To ina ga wanda shi abin nan, kun ga yarta ce kuma ta san ba gashin. Kun gane ko jama'a ko? Kuma abin nan mutane wasu abin nan ga haƙiƙani su matan ma da suke faɗa. Wani ke tambaya me yasa wai mahi yawa matan wa'annan arna din ba su da gashi da mai sauran, sai take cewa ba gashi ne ba su da, ba su dai iya haƙurin su yi tarbiyyar gashin yadda ake abin nan, kullum suna cikin wannan abin nan. Amma kusan moderate kamar da suke da wannan jikin duk 'yan Afirka ne, gwargwado gashin da kowace take da shi daidai daidai wa daida ne, ko ba haka ba? Amma kullum ana cikin sa mushi ƙarya, ana sa mushi nauyin da yafi abin nan nashi. Kamar bishiya ce tana da abin nan, kullum tana cikin abin nan attachment, sai ya tuge ya faɗo. Da shi kake ganin baya albarka. Kun gane ko? Na gaskiyan shi ma ya biyo na ƙarya ɗin ya tafi.
Kun gane jama'a? To sannan ko su likitoci sun tabbatar da a lafiyance sa wannan wasu yana haifar musu abin da ake ce hasasiya. Me ake ce hasasiya? A allergy, saboda gashin ba ɗaya ba, halittar ba ɗaya ba, wani roba ce, wani na doki ne. Da shi ake ganin kun shiga mota da irin wannan abin nan kamar kai amai. Kun gane ko? Saboda ba natural abin nan ba ne. Da dai wasu abubuwa da yawa waɗanda suke abin nan. Allah ya samu gane. To ina ganin sai mu dakatar da karatun mu a nan insha Allah. Na tafadda shi.
Duk da ka taba abu. To wanda suke saka kamar roba suke saka saboda gashin ya samu, ya dan samu dai abun nan, ya dan, to ya dai straight haka, sai su sa roba. Da kuma masu shampoo. Za su gyara gashin saboda gashin ya yi smooth. Waɗannan halal ne?
To shi shampoo dai na gyara gashi wannan baya da komai. Kun gane ko? Dan ba wani abu ne aka abin nan, duk da cewa wasu na ganin ƙona gashi. Kun gane ko? Ya sa abin nan, amma dai Allah kalla yana cikin gyaran gashi, kamar da kasan ko can a lokacin da akwai mawat, wasu abin ga chemicals ake amfani da su domin gyara gashi da tsawon gashi. Yanzu kamar irin abin nan na wake da mi da mi da sauransu, kauci na abin nan na wake na har abin ga da dai abubuwa da yawa mata sun san shi. Kun gane ko? Ehen. Amma bari in tambaye ka malam, a matsayinka na malam mai ba da fatawa. Wiwi da ake amfani da, mata suke amfani da wiwi, marijuana. In gane? Ko mu mutanen Sokoto suke daga. Ka san daga? Wiwi kenan. Ya halatta mace ta ɗauki wiwi ta yi amfani da ita domin gyaran gashi? Saboda me?
Abin da yake haramu shine sha. Abin da zai juya musu a tunani. Amma su saka shi a kansu, wannan ai ba wani abu da zai yi.
To na ji.
An tabbatar da wani cutar da yake musu.
To yanzu ya halatta ta saka, yanzu da an samu yanzu whisky ko Hennessy, dan an sata ga kan mace shina ƙara gashi, ya halatta ta saka? To saboda mi? A ita ma wiwi haramun ce. Eh, ita ma wiwi haramun ce. Don me za mu halatta wiwi kuma mu haramta giya? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muskirin haram. Eh?
Allah bai saka waraka a cikin najasa ba.
Na'am. Okay, ake ba su giya.
Giya ɗin nan ba?
To
Na ga wata fatawa da ta haɗu da wannan, wani da ya ba da ansa, ya ce wannan zaka ci saboda ba shine abincin da naman abincinta ba. Zaka ci namanta ba. Za naman ya halatta. So ina ganin kamar wannan bai zai iya applying da wannan ba, shi kawai ne shi ke nufi.
To kada mai ta buɗe fatawa, magana ta fata, amma dai shi magana wiwi, bambancin wiwi da giya. Wiwi halitta ce ta Allah wadda Allah ya fitar da ita hakan nan, kuma a ɗinta ake ba tare da wani process ba. Kun gane? Ita kuma giya fermentation ne da wasu process da ake bi aka yi abin nan nata. Kun gane ko? Amma abin da yake shi ainihin halitta ce ta Ubangiji. Kun gane? Ba wani processing aka yi mashi ba ya koma wiwi. Wiwi ita abin nan me yake suna? Ganye ne kamar kowane. Wanda ba wai wiwi ba, da yawa abubuwan da ake magani da su wanda ake cewa ko external use, da mutum zai sha su ko su za su iya bugar da shi, amma ba su haramta ba. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu turare wannan, turare dai wanda ake abin nan, ai kun ga ba haramun ba ne, amma da mutum zai sha shi zai bugar da shi. Kun gane?
To don haka shine bambancin wiwi da giya. Ita giya ba ta da tsarki saboda processing ne aka bi, fermentation da mi da mi, distilling da sauransu. Distill ake cewa ko mi da sauransu. To wannan shine bambanci. Na ƙarshe jama'a, mun yi abin nan da yawa. To ɗaya, biyu, akwai malam uku ko to da mun gama na sai mu dakata abin nan. To a magana safiya abin nan, wannan abin ga da ka gani wanda yana cikin matsalar social media, ina ganin wannan abin na wai ana ba shanu giya domin jikinsu ya kyau su ƙara ƙiba. Kun gane ko? A nace wannan yana cikin side abin nan, negative effect na social media ɗin nan. Yanzu wasu na can suna yi, yanzu kaga wannan an yaɗa shi duk duniya. Yanzu giya za ta ƙara ƙima, wanda ma bai shan giya ya zo ya, wanda bai ba alaƙa shi da giya ya zo saboda kwaɗayi na duniya ya zo ya kama yi. Kun gane ko jama'a ko? Unfortunate in dai har wani malami zai ba da fatawa akan wannan. Saboda dalilai da dama, kafin ka ba da fatawa ya kamata ka duba abin da zai je ya dawo. Ko da ta halatta, akwai abin da mu mazhabar mu ta Malikiya aka tafi da wasu mazhabobi sun tafi akan saddu zari'a. Duk abin da zai iya leading zuwa abin nan, kai ma yi blocking din wannan. Don haka kan ma a ba da dama ta cewa wai wannan abin bai abin nan kawai bai halatta ba. Sannan bayan wannan mu je, shin ka san dabba mai cin najasa baya halatta ka ci ta sai in an kai wani lokaci wanda ake ganin wannan najasa ta fita a cikin jikinta? To giya najasa ce, an ba ta, an zo wannan abin ya shiga cikin jininta da tsoka. Kun gane ko? Sannan ka zo ka ci. Wanda ya kamata in ma bisa ga kuskure an yi wannan, kamata ya yi a tambayi likitoci a dabbobi abinci idan abin nan irin ɗan adam ne, saboda shi ma mutum idan ya sha giya, Allah sai ya yi kwana 40 Allah bai karɓi sallar shi. Saboda kwana 40 ɗin nan ne ake ganin giya ta fita jikin shi. To kaga kenan in har namiji ɗan adam kwana 40 Allah bai karɓi sallar shi, to ina ga dabbar da aka ta ma girma akan giya. To kaga abin da fatawar da ya kamata gyara matsalar da ya kamata yi ba wai halatta ta ba, cewa in ma an tabbatar da yau ga bai halatta ba, sannan in an tabbatar da yau ga saniya wadda aka ba giya, in mutum kaddara tasa ya sayi ta, to a aje ta sai aƙalla ta kai kwanakin da ake ganin giyan nan ta fita jikinta. Kun gane ko? Sannan cewa wai abin da wannan dabba ke ci ba shine ainihin abincinta ba, haka ba ne. Ko likitoci sun tabbatar da kai zaka zamo abin da kake ci. Kun gane ko jama'a ko? In ya shari'a ta hana cin alade. Cikin hikimomi yana cikin kakkaɗe ki ɗabi'a alade. Mun gane ko? Kaka ɗauki ɗabi'a alade. Sannan abin da kake ci yana da tasiri da rayuwarka. Kamar ce ta kai ne ka ba mu labarin ɗayan ƙauyawa masu cin tuwon dawa. Ko ba haka ba? A kana haɗa mai cin tuwon dawa da mai cin wannan shinkafa basmati da an ka ɗebe ma albarka. Eh? Ka gani? Ashe ko abin da kake ci yana da tasiri da jikinka da lafiyarka da ya zamo ya ka har basirarka. Dan yanzu Larabawan ƙauye suna ganin abin nan cikin basirar da ke sa mutum ya kaifin hankali shine wannan nonon da yake ya rayu a kan shi na dabbobi ba su da abin nan. Ko su ‘yan ƙauye irin wannan furar da suke sha, sai ka gan ƙauye abin nan fura ce ya sha da rana fa. Lafiyar abinci, amma sai ka gani aikin da yake yi, wala wanda ya ce abin nan kwai da abin nan bai iya yin shi. Kun gane ko? To don haka Shi malamin nan gaskiya, inda malami ne gaskiya, ni ban ji daɗin wannan fatawa ba based on waɗannan abubuwa. Kamata ya yi blocking the chance, bai halatta ba. Dan yanzu wannan ƙofa da ya buɗe, an buɗa ma yanzu 'yan giya. Kun gane ko? Ka yanzu ba wai ma dabbar da ake ji ba. Ko mota, shekarun baya an ce an yi wata mota wadda ake ɗan tara mata abin nan, ko dab ce ko mi ko? To mutanenmu saboda kishi na addini sai da sun ka samo wani substance wanda za a substitute ne na giya. Maimako a sa mata ta yi ita abin da kai ta jefa ka abin nan, kun gane ko? Sai a samu mata wani wanda shi ba giya ba ne amma ya abin nan. Ka ga yadda ya kamata a yi. Yanzu sai a samu wani abu wanda ba giya ba, zai ma giya buɗe dabbobin. Ba za a samu ba? Da a zo a halatta abin da bai kamata ba? Wa mi, ci gaba. Mutu.
Alhamru wa sharibuha wa amilaha.
Ta, kun gane ko? To duka an, to kaga yanzu kai mutum da ya tayi dan riba ya tayi abin nan. Kun gane da wanda daure mata, to Allah ya la'ance su. Kun gane ko? Don haka bai kamata a ba da wannan abin gaba. Kun gane ko? Giya ba hana sai abin nan ba. Last 2 weeks, mun yi wani abin nan, wani ba Allah ya kashe wani a nan da mota, yana tuƙi. Su wa'annan arna ne ba musulmai ba, suka ce to sun za su iya su yi haƙuri ba sai an je abin nan, amma dai abin da ake a yi transportation ɗin shi zuwa ƙauyensu da su bus da mi crate ɗin giya 27 na mi kaza na mi, kun gane ko? Kun ga shi bai sha ba. In kawo fatawa. Kun gane ko? Ya halatta ya abin nan, ko da ke ma ba fatawa ba, ni ne belin shi. Don haka ni ma kenan ina cikin process. Kun gane ko? Don wannan police station ɗin. Shi malam Sanusi ya sani. Ya halatta mu sayi giya ɗin nan. Eh, haka aka yi. Eh, mu ba za mu yi shi specifically ba. Amma ku haɗa mana full package. Kun gane ko? Amma ku ce mu sai crate ɗin abin nan. An ka samu wani fitinanne sai an yi guda guda, don shi an ka full package za a ga kuɗin sun yawa. Don haka a je ku je ku siyo. Ko mi za a yi. Da ƙyar aka samu da haƙuri da hikima da siyasa, taimakon Allah wanda shine gaba. Sannan suka yadda aka aje kuɗi. To kaga yanzu in ƙaddara ta ai za ka Allah ya tsare mutum shiga wannan situation. Kun gane ko? Sai tafi abin nan, mami ya so giyan ya kawo. Kun gane ko? Kamar da wani malami ko shi cikin wannan zagayen da muka yi abin nan, ya gaya muna da ‘yan abin nan kidnappers suka kama ɗan uwan shi, wallahi malami ne. Suka ce sai ya kawo crate ɗin giya. Kun gane ko? Sai ya kawo mai sauransu. Wallahi haka ne ya shiga burtu, ya tafi gidan giya, an kai cinikin crate, ya sa cikin buhu ya aka abin da ya aza shi bayan kasiya, ya kawake ta daji da giya, ya kai ma 'yan kidnappers. To kun ga wannan lalura ce. Kun gane ko? Kuma dai sun bata mai record a cikin tarihi ya taɓa sayan giya. Allah ya samu dace. Eh? Eh? Eh, amma dai ai bai jin daɗi. Gane ko? Allah dai ya tsare mu da miyagun kaddarori. Jama'a karatu nan wani. Ba ku haƙurin tambayoyin nan.
Malam, ni ɗaya ce kawai.
Ta. Ta.
Malam, abin da ke faruwa, abin nan, tarbiyya da muke magana yanzu. Issue ɗin oral sex da aka introduction a makaranta ana koyarwa. Malamai sun yi shiru akan wannan abin. Yanzu ga wani sabo ya zo magana auren jinsi ɗin nan. Wanda shi ma illa ne ga mutane. Amma malaman ban ji wasu suna yin bayani akan wannan ba. Ko huɗu ba. Kuma su kansu wanda suka introduce din wannan abin, oral sex din ya zo Najeriya har an sanya shi a curriculum ana koyarwa a makaranta. Kowa ya san yadda ake koyar da oral sex a makarantunmu. Ban sani ba ko a nan Abuja ana yi, amma na sani a makarantunmu ana yi. Amma ga kuma wani jinsi yanzu ya zo na auren jinsi, na wanda shi ma an legalizing din shi a kamar UK.
Amma sun sanya shi a curriculum ɗinsu na koyar da namiji zai iya auren namiji right from the childhood. Kuma malamai sun yi shiru akan wannan abu. Ban sani ba ko malam ya san da wannan.
Eh, last week wani ma ya aiko min ga abin nan, amma dai ba nan ba, da kuma wani littafi da iyaye ke zuwa su sai ma yara bisa abin da yake ciki, wanda storybook ne. A gaskiya yana cikin abubuwan da ni so in tattauna a masallacin Annur wannan sati, na ma faɗa, amma saboda yanayi na lokaci ba mu yi magana ba. Amma dai abin da nake da waton ƙarfin gwiwa da shi da tabbaci, wannan abin ba zai samu nasara ba. Musamman irin yadda yanayin ƙasarmu take. Abin nan ƙasa ce ta addini. Abin da nake nufi ba da musuluncin da Christianity ɗin kowane yana da ƙarfi. Kun gane ko? La'alla ƙarfin musuluncin shi ya ƙara ma Christianity ƙarfi saboda kishin da suke namu. Kowane su ba zai yadda ba. Mun ga yadda aka zo, ‘yan gay suka zo da me abin ga irin yadda aka yi musu ca. Kai ba ma harkar gay ba. Kwanan baya an zo da bill a National Assembly na affirmative action ne suke faɗa na mata ɗin a ba su certain percentage a kowane abin nan. Ai wannan abin ga rusa shi aka yi. Ka duba wannan kawai, wannan ma angle, balle ma na abin ga. Amma kamar da ka ambata, ya kamata malamai su yi magana. Kuma abin nan kuma gaskiya suna yi. Kun gane ko? Ehen, kamar ni ce ko ne insha Allah, Allah ba da dama za mu yi. An gani abin ga kwanan nan an ce ko Ingila ne ko abin nan za su yi ko launching na abin nan na wannan. Kun gane? To can dai gare su, amma dai a dai halin da ake ciki yanzu, ko ɗan majalisa duk wanda ya ce sponsoring ɗin wannan, to yana gan ba zai kai ko ina ba. Kun gane? Na'am.
Amma malam, ba na gizo
Ta.
Suna amfani da NGOs. Suna amfani da grants. Suna amfani da su donor da suke kawowa. Ba na manta lokacin Ministan Education Borishade. US government kuɗi suka ba da a zo a yi workshop, a yi seminar, aka tattara mutane. My friend Dr. Tsiga was there lokacin da suka zo suna ƙoƙarin su kawo issue din same-sex marriage. Commissioners na education, particularly Commissioner Education na Kano State, shi ya tashi ya challenge minister, ya ce zai fita ya press conference waje, saboda education is under state, is not under federal.
Haka.
Malam, mutanen nan suna da hanyoyi da yawa da suke shigowa. Kaga masu ansar grant, kaga masu ansar donation, ana ba su wannan is a condition.
Yes.
Saboda haka malam, kwamiti na imam, duk wata kafa da kuke da su, saboda wajen kwaɗayi ta nan ake kama kuda. Da dama grants da abubuwan da suke ba da, ta nan suke shigo da abubuwa. Su programs ne, su wanda za ku je short courses ne, su wasu abubuwa ne, even su cartoons da films, suna da hanyoyi da yawa.
Sosai.
Wannan abu ya kamata a tashi a yaƙe shi.
To Allah ya sa mu dace.
Thank you.
Jazakallahu khairan. Lalle wannan magana da yayi, duk wasu abu baɗala da mi da mi haka ake ta shigowa da ita. Kun gane ko? Ai kai ka san wannan abubuwan da suke ba da. Yanzu idan ka shiga Maiduguri da irin da duk ƙasashen nan da abin nan ‘yan Boko Haram suka wa abin nan, irin da suke kai abin nan taimako kala-kala, kai ka san ba wai don abin nan, suna da manufa. Kun gane ko? Ba don Allah ba ne, suna da manufa. Kuma su waɗanda suke aiki ɗin za su gaya maka suna da manufa, irin millions of dollars da ake ɓatawa a wannan, wanda turawan nan da kake gani maƙo gare su na inna na, amma sai ga su ana ba da kuɗi, baka san abin da saboda a shigo da wani abu. Yanzu ko wannan yar demokradiyyar ɗin da kake gani ma kamar ba ta abin nan. Ko ita in za ku yi ta, kusan iyakar taimakon ne za su ba ku ba. Haka Allah ya sa mu dace. Wannan kira ne kuma lallai ya kamata malamai su kula da wannan, kada a saki jiki. Kun gane ko? Ganin cewa ba za a iya abin nan ba. Da abubuwan ga sunan suna abin da da yake da nauyi sai ka je yanzu da kana ma iya tunanin wasu za su iya zuwa har su yi yaji har su zo National Assembly. Baka taɓa tunani ba. Kun gani ko? To kaga farawa ce yanzu ana abin nan, dama ana farawa, who knows, shekara 10, 20 masu zuwa in ba a ɗauki mataki ba. Yanzu da an samu wasu Kila lokacin da suka haka nan, bayan malamai sun abin nan, don wani lokaci sai ai muƙawama da abin nan. Sun zo su ma an zo an kama rikici, sun hana su ma shiga National Assembly. Suna da ‘yanci, a zo ana suna ‘yanci, su ma su ce suna da ‘yanci. Aka yi wannan, ko aka yi jina-jina, don wani lokaci an yi wannan. To amma dai bata kai can ba, ba ana kira ne na a yi tashin hankali ba. Kun gane ko? To gobe ba su sakewa. Wani abu sai an ɗan matsa, fatar Allah ya ba mu iko, za mu dace. Ina ganin, ai, Kamal, mun ja lokaci yau. Afwan. To, ga Malam Injiniya Abdulkabir, duk wanda suke cikin masallacin nan sun san Malam Abdulkabir, malamin mu ne mai muna da'awa a nan, musamman ranar Juma'a. Allah ya zai tashi da zuwa ƙasar abin nan Turawa, UK ya yi karatu. To ina ganin kila zai ƙara mana magana na wannan same-sex marriage ɗin nan, da ko abin nan wannan baɗala ɗin. Muna fatar ilimin malam da kan ba mu ci lokaci ba, da mun ba malam lokaci ya ɗan share ne experience mu. Ko da ke ina ganin an yi malam ko? Da ke da ɗan Najeriya ya ɗauki Ingila kamar gidansu, don haka wanda je Ingila ba a ganin ma sai ya ba da wani experience, amma akwai. To amma dai ba mu san abin da malam yake so ya ce. To malam, da yake lokaci ya ce, zan baka minti 3. Insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Wa alaikum salam.
Just in addition to what our uncle has said, I remember in 2017 and 18, abun ya taso.
Har yanzu baka manta Hausa ba?
Abun ya taso, I think 2017 or 2018. But the most important thing shine a yi magana a kansa. Kamar malamin aka. I remember there was a policy in UK that you have a freedom of worship. So collectively, community stood up and wrote to the school that we don't want our children to involve in such education, and it was suspended. Also, we also organized a sort of workshop.
Okay, a can UK haka ne?
A can UK.
Okay.
Yeah, to educate our children on the evil as an Islamic perspective in that aspect. So based on what our uncle has rightly says, I would suggest that in addition to collective input from our imams, if there is a way we organize a sort of workshop to re-educate our children on the implication of going to such education, inshallah, I think it will make more impact.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
To, kun ga su da suke yi da gaske, don wanda suke fuskantar challenges suna da ideas da mi da sauransu. Ni na ganin shawarar da nake badawa, kai kuma malam ka rubuta is part of, kuma na san you are in the position da zaka yi, ka rubuta wata takarda ko abin nan, ka nemi a audience na Committee of Imam su baka dama ka kaddamar da wani abu based on experience ɗin yadda kuke fuskantar wa'annan challenges ɗin. Ka abin nan, ka a zauna da su, mu insha Allah za mu iya neman, ga ma malam nan, neman abin nan, a je a kaddamar da abin nan, dan ba wai karatu ɗaya kamata a yi ba, shi ma wanga karatun ne a yi. Kun gane? A yi bincike sosai yadda hanyoyin da za a fito, in ma National Assembly ne a fara a yi attacking ɗinsu, kada ya zama mu zama in defensive side, mu fara ma attacking kafin su, ko ba haka ba? To ina ganin wannan ya kamata. Kuma da a ce akwai sponsors ba nan ba kawai. Waton kusan duka state zaka ga suna da wani ɗan ƙwarya-ƙwarya haɗin kai da limamai na limamansu duka all over the state. To da a ce akwai abin nan, akwai waɗanda za su yi sponsoring dukka state na, musamman state ɗinmu na arewa. Ka san miliyan 2 na yin wannan aikin? Kowace state kana a dubi wasu wata-wata suke zama, wasu duk sati suna zama, mutum ya je ya kaddamar da paper shi da abin nan da sauransu. To in an kai wannan zagayen, kak mamakin irin tasirin da zai yi da kuma nasarar da zai ci, zai samu. Ta nan mutum zai gathering ɗin shi ma information daga nan abin gan report. Kaga wannan an samu In an ka rairaye aka tace, an samu abin da za a miƙa ma National Assembly da 'yan majalisar mu. To wannan dai shawara ce, amma dai ma la yudraku kullu la yutraku jullu. Abinda ba a yi gaba ɗaya, half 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 cake is better than me. To don haka kaga a Abuja kawai ana iya yi, wanda shi wannan bai buƙata sisi. Kun gane ko? Sai dai lokaci. Allah ya sa mu dace. Don haka ina ba da wannan shawara, kai wannan insha Allah. Allah ya ba da nasara, ya ba da ikon yi. Allah ya sa mu dace. To sai mu dakata a nan jama'a gum, da kuma mu wa ɗan uwan mu addu'a nan na Mustafa, da kuma wannan na Hajiya Amme da Allah yawa cikawa a cikin wannan kwanakin. Fatar Allah ji kansu da rahama, sa sun huta, kyautata ta. Malam Umar, da Allah kai muna addu'a.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لموتى المسلمين والمسلمات الذين شهدوا لك بالوحدانية وبمحمد بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اغفر لنا وارحمنا إذا صرنا لما صاروا إليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.